Wani mutum yana neman kashe auren Aisha Humaira. An yi wa mutane 38 yankan rago a Zamfara. Wani mutum ya fito afujajen domin ganin cewa Aisha Humaira da mijinta Rarara sun yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Inda mutumin ya fito da wasu zarge-zarge da kuma wasu munanan abubuwa akan Aisha Humaira. Ita dai Aisha Humaira, kamar yadda aka sani, jaruma ce a masana'antar Kannywood. Kuma a cikin Kannywood ɗin ne dai ta haɗu da mijinta, wato Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma Aisha Humaira lokacin da take masana'antar Kannywood, wato kafin ta yi aure, tana daga cikin matan masana'antar da ake kyautatawa zato. Ana ganin ita tana da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala, sannan tana mutunta kanta, tana kuma mutunta mutane. Wannan shine kallon da yawancin mutane suke wa Aisha Humaira a matsayinta na 'yar Kannywood kafin ta auri Dauda Kahutu Rarara. To amma kuma kwatsam a yanzu sai ga wata magana ta fito da take nuna kamar wancan kallon da ake wa Aisha Humaira na mutuniyar kirki to ba daidai ba ne. Wato dai wannan abin da yake faruwa yanzu yana so ya nuna wa mutane cewa Aisha Humaira mutuniyar banza ce, ba ta da tarbiyya, ba kuma ta da kamun kai, kamar da yadda wani bawan Allah yake ƙoƙarin fassara ta a wannan lokacin. Kamar da yadda kuke gani a wannan wallafa da muka samu, ga abin da aka rubuta. Ana can ana ta kai ruwa rana tsakanin wani alhaji da yaran gidan Dauda Kahutu Rarara akan wani sirrin amaryar mawaƙin da shi alhajin ya saki, wato Aisha Humaira, inda alhajin ya bayyana inda jarumar ta gudanar da rayuwarta kafin ta shiga harkar fim, kafin ma ta haɗu da Rarara. A wallafar dai da muka samu ta ɗora kamar haka. Alhajin ya bayyana cewa lokacin da Aisha Humaira ta bar gidansu ta taho yawon bariki, shine cinta, shine shanta, hatta kuɗin makaranta shi yake biya mata. Shi ya kai ta inda za ta koyi ɗinki a cikin 'ya'yan Yarbawa a wancan shekarar. Alhajin da ya mai ɓarota ya ci gaba da ɓarota da cewa inda daga baya iyayenta suka ɗauke ta suka yi mata aure, har ta haifi 'ya'ya guda biyu da mijin. Daga baya kuma ta kashe auren, ta fito ta ce alhajin ya aure ta, kuma a wajensa za ta zauna, inda ya ce wallahi ta kai shekara 10 a bariki ko fin haka ma. Ya ce ko lokacin da su Ali Nuhu suka ɗauke ta za su yi fim da shi ta haɗa, ta je gun boka don ta yi kuɗi da suna. Shi yasa ma ake ce mata matar oga. Shi ne ogan, tun a bariki da suke tare ake ce mata matar oga.
Allah sarki Aisha Humaira matar Rarara. Yau ke ma abin ya biyo ta kanki kenan. Allah mai iko. Baka yi auren ba, baka zauna lafiya ba. Ka yi auren ma baka zauna lafiya ba ya Allahu. Tana zaune abinta cikin rufin asirinta. Ta yi aurenta wanda kowa yana shaidar ta koyaya saboda me ta fi wasu a cikin irin yanayin kasuwancin su ko kuma ce mu'amalar su. Amma wai yau gashi yanda wani ya bankaɗo wani sirri ko ya tono ya zo yake faɗa saboda izbar mata da mutunci. Shin wai dan Allah, dan Allah menene ribar ka tona wa dan uwanka asiri ne? Ni na kasa gane ma meye ribar. Menene ribar ka idan yau ka bankaɗo sirrin wani dan uwanka musulmi? Baka bar shi da ubangijinsa da yake can yake ɓoye mishi ba? Ko kana tunanin ubangiji baya kallon sa ne? Sai lalle kai ka fito duniya ta ji? A sannan ne kake tunanin wai ka tona mai asiri sannan Allah zai ji? To shi Allah babu ruwansa. Duk abin da bawa yake yi daidai da motsa hannun da nake yana sanar da ni. Kuma idan bai ban izini ba billahi lazi ban isa motsa shi ba. So ba sai ka fito ka tona asiri ba ma, in ka bar ta ma tun da kai da itan kace kuke yi, ku binne ku je ku bari in kun je lahira ku yi magana. Menene ribar ka yanzu da ka zo ka bankaɗo ka tona mata asirin ko kuma kai mata kazafi, in kuma gaskiya ne menene to ribar ka akan haka? Me ribar ka bawan Allah? Gashi nan bidiyon ku dan saurari kaɗan dan ba zan ba ku duka ba saboda ku ji akan menene ribar shi dan Allah ne yin haka. Idan ma har da gaske take me ya kamata tunda da kai ake binnewa ake rufewa sai ka je can ku karata ka bar abin sai kun je lahira. Idan kuma sharri ka mata to ka rubuta ka ajiye, wallahi yanda kai domin ka bata mata suna ko ka ci zarafin ta kai ma ka rubuta ka ajiye, ko a tsatsan kai an samu. Gashi nan ku saurari voice ɗin ku ji kaɗan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, da gida ai na ji ka. Ka san yarinyar ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani tinka da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabi da boko a cikin ƴaƴan Yarbawa na sa ta koyan dinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200 na ba ta kashe. Ni na ba malaman makaranta kuɗin abinci su dinga ba ta kuɗin abinci safe da rana haka a wurin dinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita iyayen aka je aka haifi yara biyu, daga yara biyu ne ta kashe wannan aure. Ta fito ta fito ta fito ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zai iya gaya maka ta fi shekara, ta kai shekara 10 a baki amma ba ta ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da sa'an suka ɗauke ta kai ta wurin yawon fim da ni ta je ta ƙare tsafi. Saboda kai suna a duniya ta samu kuɗi a san wace ce ita. To yanzu abin da kaga tana yi a duniyar nan jini na ne a jikinta ba jinin ta ba jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, hawa aka mata matar oga. Kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga.
Shi da shi ya biya sai ya zina da ita ne ta ƙi da shi, da yanzu zai ta ƙi da shi. Shi ne lallaba ya je daga zaji a gaishe da kashi Shatima Maiduguri, ya kullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa ya aure ya aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zai ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigar nonon ta bai gani ba, ko rigar nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi din a waje haka cikin gidan ma ta hana shi, ta ƙi da shi. Saboda yana tana kuskurewa, duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi, ta sani, ta sani. Kuma yanzu ba ta da komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wacce satin ma da ya wuce akwai wata da ta mutu aka ce an je an rufe ta, kasa ya ɗaukan ta, ana ta shehu ta, mata sun cika makabarta ana zuwa kallo, ƙarshe hoton ta aka daura.
Dan Allah al'umma musulmai, ku daina tonawa ɗan uwanku musulmi asiri.
Na ce to mutane sun fara gane me matsalar ta, me tana da matsalar ta a duniya kenan.
Wallahi da kun san laifin da ba ku so ku yi ba, kwatanta shi ba.
To yanzu da kake ji wannan magana da muke da kai.
Sannan Aisha Humaira, idan bidiyon nan ya zo gare ki, idan har wannan bawan Allah kasafi miki, gaskiya ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai. Kada ki raga masa ko daidai da ƙwayar zarra. Saboda duk mutumin da yake kare mutuncinsa, amma wani yi ƙoƙarin kifar maka da wannan mutunci, kuma alhalin ma kazafi ne abin. So wallahi yana da kyau ki ɗauki mataki iya bakin gwargwadon ki. Idan kuma har gaskiya yake faɗa, to ki tuba ki koma ga Allah. Ku ji tsoron Allah, ku tuba ku koma ga Allah. Har yanzu kuna da lokaci daga ke harshe, saboda duk abin da bawa yake yi, muddin numfashin nan naka yana amfani, kana jansa a doron duniya baka mutu ba, to kana da dama wadda Ubangiji yake baka ita. A duk lokacin da kake jan numfashi, duk abin da kake aikata Ubangiji yana baka a nan lokacin nan. So kai maza ka tuba ka koma ga Allah kafin ya ɗauke numfashin. Idan har kika tuba, duk wannan abin da ya lissafa, wallahi ki sawa zuciyarki cewa Ubangiji ya gafarta muku. Ko in ce ke da kika nemi tuban, Allah ya gafarta miki, wanda kuma bai nema ba sai ya je ya bar kayan a kansa. Daga ran da kika tuba, Allah ya gafarta miki, sai dai ki tuba na tsakani da Allah, kada ki sake ko daidai da wasa. Shine iya shawarar da zan baki. Muddin gaskiya ne abin da ya faɗa, to ki bar shi da tona miki asirin da yi, amma ki je ki tuba ga Allah, ki yi istighfari, ki tuba tuba na gaskiya, wallahi Allah ya ce zai yafe miki. Domin duk mutumin da ya tuba na tsakani da Allah, Allah ya ce zan yafe masa. So ki je ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah, ki tuba ga Allah kan cewa ba za ki sake ba. Ki nemi afuwar Ubangiji, Allah zai yafe miki. Da yake cewa in kin je lahira ba za ki samu daidai ba, to sai ki karɓi kuma daidai saboda kin tuba, kuma tuba na tsakani da Allah. Idan kuma tabbas yari yake miki, wallahi ki nemi ta mataki, ki ɗauki mataki, ki goyi bayan hakkinki da ya fito imuzanta ki, i faɗi wannan abubuwa akan ki, wanda kuma in har ba gaskiya ba ne, wallahi ina goyon bayan ki ɗauki mataki akai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun yi wa mutane ɗai-ɗai-ɗai har mutum 38 yankan rago a Katsina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? Wai yaushe ne a Najeriya za a san darajar rai? Wai a ce ran mutum a Najeriya ba shi da wata ƙima, ba shi da wata daraja, musamman ma ran talaka. Kullum ana kashe mutane, ana yanka mutane kamar dabbobi. Shugabanni suna kallo, jami'an tsaro suna kallo, kowa da kowa yana kallo. Kuma har yanzu babu wata alama da take nuna kawo ƙarshen wannan ibtila'i. 'Yan bindigar dai da farko sun yi garkuwa ne da mutane 56, wanda a cikin mutane 56 ne suka yi wa mutum 38 yankan rago, sakamakon ba a ba su kuɗin fansa na waɗannan mutanen ba. Hakan ya sa suka sa wuƙa suka yayyanka su ɗaya bayan ɗaya, wa iyazu billah. Mutanen kuma da aka yi wannan kisan wulaƙancin sun kasance 'yan asalin ƙauyen Banga, wanda yake a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara.